Mutumin da tsakanin sallar magariba da isha yake alwala kamar guda huɗu ko uku saboda rihi, zai kai wani lokaci da zai iya haƙura?
Ba zai haƙura
da alwalar saboda rihin ya yi yawa.
Rihi? Mara lafiya ne.
Na'am.
Eh, tusa ma ya zama sulusun tusa.
Na'am.
Sulusa. Eh, zai ta alwala inda ya tabbatar tusa yake yi.
Na'am.
Ba irin na shedan ba.
Na'am.
Don ka san gururin shedan da ake ta addu'a, wani ya ce shi kullum sai ya je ya yi alwala kamar ta kare, sai ya ji kamar bai yi alwala ba, ko kamar bai yi iƙama ba, ko kuma alwalan nan dai ta kare. Ai shedan ne. Kuma annabi ya ba mu maganin wannan, shine dakewa. Shedan ne, ka ce shedan dai ba kai nake wa sallan nan ba, ba kai za ka karɓa ba, kawai ni da alwalata. In ba haka ka fara wani duk addu'ar da za ka bashi ba zai fara am ba zai duk addu'ar da ka bashi wani duk abin da zai ja wannan kai kawon, ko ka zo ka ga mutum yana ta nawaitu nawaitu, amma ai ruku'i shi ma watsar ƙarshen nawaitu ga ka a sahu. Ai karewa kenan. To shi ka an ba annabi ya nuna mana yadda za mu yi da shedan. Shi ne kaga hadisin Imam Bukhari da annabi alaihi salatu wassalam yake cewa idan mutum ya samu kansa cikin wannan, na yi tusa kai alwalata ta kare, manzo Allah ya ce ka zama kana da alwalarka ba kai tusa ba, ba za ka ce baka da alwala ba hatta sami a sautan aurihan, har sai mutum ya ji ɓir ka yi tusa, ko kuma baka ji ɓir ba amma ka ji fitar iska sai ka ji wari na tusa, sai ka je ka sake alwala. Amma in ba ɗayan biyun nan ba, annabi ya ce kar ka yadda alwala ka ta kare, shedan ne. To kama wannan magana ta annabi da ba ma yi, ita take janyo mana wasu wasun ya zauna. Shi kuma hannasu sunansa mai sa wasu wasu min aljannati ko allazi wasu fi sudurin nas ko min aljannati wan nas. Shi wannan hannas din shine yake janyowa yanzu yanzu sai kai alwala ka sake kai alwala. To so yake kakka samu sallah. Yanzu an makara asuba za a tada sallah 5:05, ka tashi biyar saura biyar. In kana da wannan wasuwasin kai ma ka san ba za ka samu sallah ba, don sama da minti 20 ko 30 kake baka gama alwala ba, nan me ai sai mura ya kama ka. Shi shedan sai an masa wauta kawai baka isa ba. Amma manzo da wasu jama'a suka zo daga Banu Tamim suka kuka suke ga yadda suke ciki, ba sa iya yin ibada sai lokaci ya ƙure mu. Sai manzo Allah ya ce shedan ne, hannasu ne. Yace ba dan dan uwana Sulaimanu ya roƙi mulki a bashi mulkin da ba wanda za a ba bayansa ba, ko rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, ka ban mulki Allah da bayana kan wani ya samu irin wannan mulkin. Allah ya amsa masa, ba dan haka ba da sai na kama muku shi na ɗaure shi a dirkan nan ji annabi ku ga mai wahalar da ku. To in dai haka na fi Sulaimanu kenan. Shi kuma Sulaimanu ba a ba shi wannan ba, bai yi haka ba ma, yana sarrafa aljanu. To in ko dai haka na yi mulkin da Sulaimanu bai yi ba, ni kuma na yadda Allah ya amsa addu'ar ɗan uwana Sulaimanu. Amma ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza shine maganin abun. To ka gani sai da lura dole, domin gaskiya akwai matsala a irin wannan. Sai dai amma idan mutum tusa yake, shi ya san tusa yake, ko bawali ne, wani yana yin bawali ya yi ya kuma yi ya yi, ko shuga ne, mai shuga ai zai je ban ɗaki ya yi, amma shi mai sulusu ko yana ma zubowa bai sani ba ma. To kaga wannan ai lalura ce. Shi kuma sai aka ce yana yin alwala ga dukkanin sallah, sai mutum ya ajiye gwangwaninsa dab da nan, yayin da aka yi kiran sallah aka fara daidaita sahu, sai maza ya je alwala ya dawo don ai sallah a gama ba tare da ya samu wannan tusar ba. Shi sa ake so limamai su dinga takaita karatu a sallah, su dinga takaitawa domin masu wannan lalura suna cutuwa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk limami zai sallah ya takaita, kar ya tsawaita, da mu a cikin akwai yara. Shi yaro in ya tsaya yana sallah yanzu wani abu ya zo masa ya bar sallah, amma aka yi sauri aka gama zai samu cikakkiyar sallah, lada a rubuta wa iyayensa.
Idan mara lafiya yana cikin sallah aka tsawaita lalura da take tare da shi, zai shiga damuwa. Ko mai yawan tusa ne zai tusa, sai kaga ana sallah wannan ya fita, wannan ya fita. Duk so ake ai maganin shedan, shi sa Annabi ya ce. Amma idan mutum lafiyayye ne, liman zai sallah shi kadai, nafila zai ko ta sallah farilla shi kadai, Annabi ya ce ya tsawaita karatu yadda iso, falyadul ma sha'a. Amma jama'a na bayan ka, to ka dubi haƙƙinsu. Yawwa, kuma kar a ce ka dubi haƙƙinsu ka dinga sallah ba a tahiya. Ni rashin tahiyan nan yana damuna. Ba a tahiya. Yanzu liman, in an samu liman ɗan ƙa'ida mai so mai za'in sai ya tahiyar, za ka ga mutane wani ma haƙaƙara yake sunkuya, ina za ka? Yauwa, to wannan shine abin da ake abin nan. Amma shi lalura ne sai mutum ya nemi.